Bismillahir Rahmanir Rahim. Manubiya, kashi na 18. CEO kawai zan canza, cikin ƙanƙanin lokaci za a canza suna da komai. Sannan idan bai shiru ba, to ba ƙaramin aiki ba ne in kore shi a cikin gidana gaba ɗaya. Saboda ba zai yiwu ya dinga yin yadda ya ga dama ba. Ban ga dalilin da zai sa ya je ya iskancinsa, ni kuma ya damun nan ba shi mafaka ba. Ya nuna zai iya rayuwa shi kaɗai. Tun gashi ya wata ɗaya ba tare da mu ba. Don haka idan na sake jin wani shirme daga gare shi, wallahi sai na baku mamaki. Amma dai yanzu a matsayina na ubansa, zan sa a yi masa sauka, a raba sadaka, a saka shi a addu'a. Allah ya shirye shi. Daga nan kuma idan bai shiryu ba, ya nuna min ya fi ƙarfina, to sai dai mu raba gari ni da shi. Dadi ya ƙara shi magana cikin tsananin faɗa da takaici. Yasir koji yake kamar ya tashi ya rufe Yashi da duka. Tabbas ya san shine ya zo ya haɗa masa munafurci a wajen Dadi. Saboda Allah, ɗan ƙaramin kamfanin nasa da aka buɗe masa shine yake so a ƙwace ko yaya? A bayyane yake, Yash ɗin shine wanda Dadi ya fi so. Shi kuma ya san Dadi ya tsane shi. Already Yash ya fi shi a fannin kuɗi da ɗaukaka da ma komai. To amma don me yasa zai sa ɗan business ɗinsa idanu, sannan ya sake hura wutar ƙiyayyarsa a zuciyar Dadi? Anya ko jininsa ɗaya da Yash? Yasir yawa kansa tambaya yana jin yadda zuciyarsa ke sake tafarfasa. A hankali Momi ta ce, "Insha Allah Dadi, za a gyara, kuma za mu kiyaye, ba za mu baka kunya ba." Daidai nan Ummi ta shigo, har za ta koma don tana ganin su ta fahimci meeting suke yi, amma sai Dadi ya ce ta zo ta zauna, ba komai. Cikin nutsuwa ta gaida Dadi, daga nan ta juya ta gaida Momi, suka amsa ba yabo ba fallasa, Yash kuma ya gaida ta. Sai da Dadi ya zabga Yasir harara tukuna ya ce, "Ina wuni?" ba tare da ya kalle ta ba. Da kulawa ta amsa kafin ta kalli Dadi cikin sunkuya da kai ta ce, "A yi haƙuri Dadi akan abin da ya faru ɗazu. Insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba." Dadi wanda duk ya ji jikinsa ya yi sanyi ya ce, "Ba komai." Ta sauke ajiyar zuciya sannan ta fara magana. Alhaji Bashir ya san Munira shekara 3 baya. Sun haɗu a Instagram ne. Tun kafin ya ganta ido da ido suke tare. Tun da ya zo suka haɗu ko sai ya fara magana aure. Cikin watanni 2 komai ya ƙullu, aka saka ranar auren su wata 3. A ranar henna party ɗinta ne muka ji labarin ashe matarsa psycho ce, tana da taɓin hankali, ita ta farko ma. Amma da yake mahaifinta babban mutum ne, sai aka rufe abin aka ce wai depression ne yake damunta, shi yasa take hauka. Daga baya ma aka ce ba ita ta kashe yarinya ba. A ranar ɗaurin auren Munira da Bashir ne matarsa ta ɗauki 'yar ƙaramar 'yar tasowa da ta rage ta tafi da ita Cairo. Ta tura masa bidiyo tana yi masa barazana akan ko dai ya fasa auren Munirar ko kuma ta kashe wannan yarinyar da ta gudu da ita, sannan ita ma ta kashe kanta. Sai a lokacin ne muka ji labarin ashe haukar tata tana tashi ne idan Bashir ɗin ya kula wata ko kuma ya yunƙurin ƙara aure. Shi yasa shi kuma yake ɓoye mata. Ko ba komai a wannan lokacin mun fahimci da Bashir yake ƙaunar matarsa, duk da a lokacin ya ce saboda ‘yarsa ya yi abin da ya yi. Amma yadda matar tasa ta hana shi dawowa bayan tafiyarsa, duk da yadda ya bar Munirat, ya ci a ce an fahimci yadda yake gudun ɓacin ranta. Bai tashi faɗa wakilinsa ma ya fasa auren ba sai da ya isa airport ya tabbatar ya samu jirgi, tukunna ya iya nutsuwa ya tura wakilin nasa da Munirat message. Watan Munirat ɗaya tana rashin lafiya, saboda yadda ƙawayenta, maƙwabta da kuma ‘yan uwa suka dinga gulmace-gulmace. Gashi ko ba kuma ita ma na san tana son Bashir a wannan lokacin. Tun wannan lokacin bai tashi dawowa ba sai bayan watanni 5, bayan ya gama therapy ɗin matarsa ya lalaba ta ta zauna a can Cairo ɗin. Sai gashi ya dawo da niyyar auren Munirat ba tare da sanin matar tasa ba. Ni kuma na ce a'a, Munira ma ta ce a'a, ta haƙura. Da farko lallaɓa mu ya fara yi, da ya ga dai mun dage sai ya fito mana da asalin fuskarsa. Duk da mun maida gidansu duk wani kayan lefe da na al'ada, sannan an janye batun bashi ita da aka yi. Amma sai ya dage akan cewa shi fa an riga an bashi, don haka a duk lokacin da ya ga dama, ko muna so ko ba ma so, zai zo a ɗaura masa aure. A lokacin Munira har ta yi wani saurayin ana shirin saka rana. Amma sai da Bashir ya shiga ya fita ya raba ta da wannan yara. Ganin yana neman takurawa rayuwarmu, kuma dama na gama gini na, sai na ɗauke Munira muka tafi can garinmu. Muka yi watanni 7, kuma da muka tashi dawowa ba mu tare a gidan da ya samu ba. Yayarta ita ma cewa ta sai da mijinta ya da gaske tukuna Alhaji Bashir ya ɗaga masa ƙafa. Dan da ya nemi mu ya rasa, kanta ya koma wai sai ta fito masa da matar da zai aura. Sai da Ummi ta sauke ajiyar zuciya tukuna ta ce Munira ba ta da niyyar cutar da Yohanasu. Kuma daga ita har ni kwata-kwata ba mu taɓa kawo akan shine wanda Yohanasu za ta aura ba. Dan Allah kar abin da aka ɗan samu misunderstanding sannan ya riga ya wuce ya zama sila samun matsalar mu. Dadi ya ce, "Insha Allah Ummi, ke ma ki yi haƙuri ke da Munirat. Ba mu san da haka ba. Kuma shi ma Bashir ɗin ko da na yi masa magana ɗazu bai min wannan bayanin ba. Zan samu lokaci in sa su Yasmin ɗin su ba ku haƙuri a fahimci juna. Komai ya wuce insha Allah."
A hankali Momi ma ta ce, "Allah ya sa mu dace." A tare Daddy da Yash da Ummi suka ce amin. Daga nan Ummi ta miƙe ta ce musu sai da safe. Tana fita shi ma Daddy ya miƙe ya ce, "We are done here. Allah ya ba mu alkhairi." Sai da safe su Yash suka yi musu suka fice, yayin da Momi ta miƙe ta bi bayan Daddy. Amma tana shiga yau ma kamar kullum ya sallame ta, haka nan ta fito hankali a tashe. Tabbas ita kanta ta san tana da kisa, amma ba ta jin wannan karan za ta iya ci gaba da ɓoye damuwarta. Abubuwa sun mata yawa, abin da ta raina yana ƙoƙarin fin ƙarfinta. Gashi yanzu zarginsa akan Yashab ya tabbata. Duk da ya ce mata friend ɗinsa ce, amma ita bata wani yadda ba. Baya ga haka ma, shin a ina ake wani ƙawance tsakanin mace da namiji? Tunda ya gaya mata ɗazu, har yanzu hankalinta bai kwanta ba ko da na sakan ɗaya. Kai dai fa a ce wannan ita ce yarinyar da za ta zamo shamakin nasu. Momi ta ayyana hakan a ranta. Bayan kwana ɗaya, Monday. Da asuba Munubiya ta tashi, tana idar da sallah ta karatun Ƙur'ani ta idar. Daga nan ta ɗauki handout ɗinta ta hau karatu bayan ta je ta ɗora ruwa. Sai da gari ya ɗan ya suke tukunna ta miƙe ta je ta ɗan ɗebi ruwan ta watsa ta bar wasu Jidda nasu. Tunda baba ya fita sallah bai dawo ba ta gama shirinta. Ta kuma san dalilin da ya hana shi dawowar. Don haka ta hau tunani da lissafin ko dai saƙura da zuwa ofis ɗin mutumin nan ne, ko kuma su je a ƙafa idan za su iya. In ya so ɗan kuɗin mota da suka tanada sai a siya ina kuninta su Musin su ma su ci abinci. Don ta san shi ma yaya Musba ba lalle ne a samu wani abu daga wajensa ba. Ƙarfe 7 daidai ta fita zuwa gidan Ammi, tana addu'a Allah sa yau daidai ta samu koda left over ɗin jiya ne. Kamar yadda ta yi zato kuwa, sai da suka fafata ita da Ammi. Dan jiya ba su haɗu ba, wai ta tafi sunan ƙanwata tun sassafe. Da haka Manubiya bata samu ta tambaye ta akan fitar da za ta yi yau ba. Sai da mama ta sa baki yau ma, tukunna Ammi ta barta akan nan da ƙarfe 10 za ta zo. Abincin da ta yi tunanin samu kuwa san bata samu ba. Hakanan ta da hankalinta a mugun tashe, don bata ma san me za su ci ba. Da ikon Allah tana shigowa ta tare da Yamus ba ya zo musu da koko, Jidda har tana ba inna nata. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba kuwa, da haka ta yi wa Allah godiya, ita ma ta karɓa tana shan nata. Daga nan baba ya musu addu'a, su Jidda suka yi musu a dawo lafiya. Su kuma suka fito ita da Yamus ba, kowa a ɗakin yana musu fatan alkhairi. Lokacin ƙarfe 7:36, a hanyar bakin ƙofa suka tarar da yaya Yusuf yana tsaye yana daddana waya sanye cikin suit. Da murmushi ya Musba ya miƙa masa hannu yana cewa, "Yusuf, ina ta so in leƙa in yi maka murna. Na ji baba yana cewa ya ji Kamala a masallaci yana gaya abokinsa ka samu aiki a banki ko? Allah ya sanya alkhairi." Ya ƙarasa maganar tasa da tsananin murmushi kwance akan kyakkyawar fuskarsa. Ko kallonsa ya Yusuf bai ba, balantana ya tunanin zai bashi hannu su gaisa. A hankali ya Musba ya janye hannunsa kafin cikin rashin kuzari ya sake cewa, "Allah ya sanya alkhairi." Yanzu ma bai ko kalle shi ba, sai wayarsa da ya ci gaba da dannawa. Juya ya Musba ya kalli Munubiya wadda ta kule ta zo iya wuya, ya ce mata, "Munu, mu je." Daga nan ya sa kai ya fice daga gidan jikinsa a mugun sanye. Har Munubiya za ta fita ita ma sai kuma ta juya ta kalli Yusuf ɗin, daidai shi ma ya ɗago yana kallonta. A hankali ƙasa-ƙasa ta ce, "Jidda ce dai ba za mu bayar ba. Dan Allah in ka ga dama ka zama sarkin gaba." Tana gama faɗa hakan ta fice da sauri tana jin takaicin tana ɗan raguwa. Ƙarfe 7:56 a daidaita sahun ya fakin a bakin Yash Job Limited. Sunayensu kawai masu gadin suka tambaya, Manubiya tana faɗa sunanta suka shiga yi masa sani da zuwa, suka buɗe masa ƙaramar ƙofa su kuma suka shiga. A reception suka zauna bayan sun faɗi sunayensu an ce su ɗan jira. Cikin nutsuwa ya Musba yake kallon gurin yana a da ina ma a ce ya samu aiki a gurin, ko da na masinja ne. In dai zai samu abin da zai ciyar da inna da baba da ‘yan uwansa da kuma Baraka da ɗansa, to alhamdulillah. Aikin gini da wanki da gugan da yake yi ba ƙaramin wahala yake sha ba, sannan oganin nasa ba sa iya biyansa sosai, gashi kullum a gajiye yake. Baraka ta fara masa mita baya sauke mata haƙinta na aure, saboda kullum yana zuwa gida ya baje sai bacci tsabar gajiya. A nan kan ya san ba zai dinga gajiyar da yake yi a wankau ba, ga gurin ko ina AC. Ya Musba, dan Allah ka daina kula ya Yusuf, tunda ba shi da mutunci. Muryar Manubiya ta katse masa tunani. Murmushi kawai kafin ya kalle ta ce, "Manu, idan na biye masa ai sai zumuncin namu ya fi yanzu lalacewa." "Miss Manubiya, please follow me." Wata baturiya cikin suit da suke ta ce da su kafin ta juya ta nufi hanyar sama. A tare suka miƙe ita da Yamus ba suka bi bayan mata. A bakin lifta mata ta tsaya, sai da ta juya ta tabbatar da suna bayanta tukunna ta danna lifta ya buɗe, sannan ta shiga ta kalle su ta ce, "Come in please." A hankali suka shiga, ƙirjin Manubiya yana ta dukan uku uku, don bata taɓa shiga ba. Ta dai san menene amma bata taɓa shiga ba.
Floor na huɗu da matar ta danna, wanda shine last floor, don haka suna isa lift ɗin ya tsaya. Ƙofar ta buɗe, matar ta fice, suka bi ta a baya. Sai da numfashinsu ya kusan ɗaukewa saboda tsananin haɗuwa da kyawun wajen. Ko ina glass, don kana iya hango har can waje har titi. Ga wasu fitilu da suka haska wajen suka sa wani irin haske tar. Hijabin idinta na waccan shekarar ne a jikinta, mai kala brown, a wanke tas a goge har ƙasa, sai sheƙi yake. Don tun sallar da ta saka ba ta sake saka ba. Ya Musba shi kuma yana sanye ne da jallabiya baka da hula fara tashi kafiya naci. Kayan jikinsu da su biyun a goge suke suna sheƙi, amma duk da haka sai suka raina kansu. Saboda haɗuwar wajen da kyawun shi, sai ya fito da rashin kyau da tsadar kayansu. Bayan wannan bature da take musu jagora, ba su ga kowa a wajen ba. A ƙasa ma kwata-kwata mutum shida suka gani, daga receptionist sai wani a cikin suit, sai masu gadi da cleaner. Da alama dai kamfanin bayan kasancewarsa private, to mai kamfanin ma baya buƙatar mutane da hayaniya, don da gashi ita ma ce mata aka yi so ɗaya za ta riƙa zuwa a sati. Suna tafe ita da Yamus ba suna bin bayan wannan baturiya, kowa da abin da yake ayyana a ransa. Wani dogon corridor suka bi kafin suka ƙarasa na babban guri, tsakiyarsa na ɗauke da wani abu kamar roundabout, cikinsa duk flowers masu asalin kyau da ƙamshi. A ta can gefen hagu kuma suna hango wani waje kamar ɗan ƙaramin falo mai ɗauke da wasu ɗirma-ɗirman kujeru three-seater guda uku masu tsananin kyau da ɗaukar hankali. Sai center table a tsakiyarsu da fridge da dispenser a gefe da gefensu. Yayin da tsakiyar wajen ke ɗauke da wani irin makeken roundabout wanda aka cika shi da shuke-shuken flowers masu tsananin kyau da ƙamshi, sai kuma wuta kamar na pop yana ratsowa ta tsakanin fulawoyin, yana ƙara shuke-shuken asalin kyau da ɗaukar hankali. Manubiya bata gama tunanin taya ake ba flowers ɗin nan ruwa ba, ta ji Baturiya na ce mata, "This way, miss." Kafin ta kalli Yamus ba ta ce masa, "You can wait here. Kaɗan jira mu kai ana." Ta faɗa hakan tana mai nuna masa wani ɗan ƙaramin falon da yake a ta can gefen hagu. Kwata-kwata ƙofofi uku ne a wajen na glass. Biyu suna kallon juna, ɗaya kuma yana opposite ɗin wannan falon da aka ce Yamus ba ya zauna. Duk da roundabout ɗin fulawar da yake tsakiyarsu, tsaf kake iya hango komai da yake cikin dukkanin wajajen. Biyun da suke fuskantar juna, a ɗayan kana iya hango tebura da kujeru da kuma kwamfuta ɗinsa akan kowane tebur. Yayin da wanda yake kallonsa kuma yake ɗauke da ƙaton tebur dogo da kujeru wajen sama da 40 zagaye da shi. Sai doguwar microphone a gaban kowace kujera a ajiye a kan teburin, sai projector ɗinsa da suka bari a kunne. Sai last one ɗin wanda yake kallon mini parlor. A saman shi an rubuta CEO. Kana iya hango normal tebur, sai kujeru biyu a gaban tebur ɗin da kuma ɗaya tana kallon biyun, sai falo mai kyau a gefe da kuma wani mutum sanye cikin suit fara, dogo, ƙaƙƙarfa. Ya juya baya yana kallon waje da waya kara a kunnensa. Da farko ya Musba ya so ya yi musu akan cewa kar ya shiga, sai kuma ya ga ai yana iya hango komai na cikin inda aka ce Manubiyan ta shiga. Da haka ya je nemi waje ya zauna, yana kallon sa wannan baturiyar ta shiga, Manubiya ta bi bayanta suka mai da ƙofa suka rufe. Duk lokacin da suka shigo kamfanin ya gansu ta CCTV, kamar ya fahimci ita ɗin ce don ba shi da appointment da kowa yau sai ita. Babban abin da ya ɗaga masa hankali shine ya Musba. Baya ganin fuskokinsu sosai, shi yasa bai ga fusken kamannin da suke yi ba, don shi a tunaninsa ma Abubakar ne tunda tare ya gansu waccan rana. A ransa ya ce, to ko dai saurayinta ne da gaske. A take wata zuciya ta ce masa, to idan ma saurayinta ne ina ruwanka? Kai naka ba dai kawai ka santa ba? Yadda yake jin zuciyarsa tana tafarfasa ne sanya shi ya kasa jurewa. Ya rufe kwamfuta ya miƙe bar gaban teburin nasa. Ya isa jikin gilas ya juya baya yana mai kallon waje. A haka sakataren tasa ta shigo ta same shi ta ce masa ga Manubiyan ta zo. Yana ba ta izinin ta je ta shigo da ita ya zaro waya ya hau kiran Najib. Dan ji yake kamar ya sa security su fitar da wanda yake tunanin Abubakar ne. Yana son ya san alaƙarta da shi kafin ma su shigo masa ofis. You are supposed to be busy by this time. Ya kamata a ce kana busy a daidai wannan lokacin. Ko ba da safe ka ce mata ta zo ba? Muryar Najib ta katse masa tunanin da yake. Eh, ga ta nan ta zo, amma ba su shigo ba. Amma Najib, wannan yaron da na gansa tare rana a ofis ɗinka, waye ne shi ɗin? Saboda yau ma ga sanan ta taho min da shi. Dan guntun murmushi Najib yana mai jiyo kishi ƙarar a muryar Yash. Kafin ya ce, ina ga kamar dai ɗan uwanta ne. Maybe ko cousin, dan sunan mahaifinsu ba ɗaya ba ne. Amma wani lokacin ma tare suke shigowa aji. So ina ga kamar dai gida ɗaya suke zaune. Are you jealous? Najib ya ƙarashe bayanin nasa da tambaya yana mai dariya ƙasa-ƙasa. Tsaki Yash ɗin yayi.
Daidai nan Rachel ta ɗan ƙwanƙwasa ƙofar tana yin sliding ɗin ƙofar ta shigo, Munubiya na biye da ita a baya. Sama-sama ya fara jin Najib, saboda lokaci ɗaya jikinsa ya sanyi, sannan yanayin bugun zuciyarsa ya ƙaru. A hankali ce, "Najib, I'll call you back." Bai jira mai Najib ɗin zai ce ba, kawai ya katse kira. Yana jin yadda yanayinsa ya sauya tashi ɗaya. Cikin nutsuwa Rachel ta ce, "Sir, she's here." A hankali ba tare da ya jiyo ya ce, "Thank you, you can leave." Rachel ɗin ce ta nuna Munubiya inda za ta zauna kafin ta juya ta fita. Bayan Munubiya ta zauna da kyar. Dan da suka shigo kamfanin jikinta ya sanyi, dan da ta hango shi a tsaye ya juya baya ta nemi kuzarinta ta rasa. Gashi yanzu kuma tunda ta shigo ofis ɗin ƙirjinta ya hana ta sukuni. Ga ƙamshin turaren sa wanda ya karaɗe ilahirin ofis ɗin ya yi kama da na mutumin da ta haɗu da shi a ofis ɗin sa Najib. Don tabbas hancinta ya shaƙi ƙamshinsa sosai a waccan rana a lokacin da ya matso kusa da ita zai fita. Sannan babu abin da ya fi ɗaga mata hankali irin murya da ta ji a yanzu lokacin da ya wa wadda ta rakota, wato Rachel, magana. Kada ya fi a ce mutumin nan ne. Da in dai ba gizo murya tasa ta yi mata ba, to kuwa tabbas wannan mutumin shine wanda suka haɗu da shi a ofis ɗinsa Najib kwanakin baya. Da kyar ya shaɗan nemo nutsuwa ya saka ganga jikinsa tukunna ya jiyo. Cikin takun shi na ƙasaita ya nufo tebur ɗin ba tare da ya kalle ta ba. Wani irin buga zuciyar Munubiya ta yi, don yana jiyowa ta shaida shi. Amma Abubakar bai kyauta min ba, ta faɗa haka a can ƙasan zuciyarta. Kafin a hankali ta sunkuya da kanta ƙasa tana jin kamar ta tashi ta fita da mugun gudu. Idanuwanta da zuciyarta sam sun gagara daina zuzuta mata tsananin kyawun da ya yi, ga wani haiba da kwarjini da ya mata wanda suka taimaka wajen sake hautsina mata lissafi. A ranta ta shiga ayyana cewa ashe wancan karin ma ban gan shi sosai ba. Tana wannan tunani ya shi nemi waje ya zauna a kujerar da ke fuskantar ta. Yana mai jin ƙirjinsa yana bugawa, kafin a hankali ya ɗago limsassun idanuwansa ya zuba a kanta. Wani irin sanyi yake ji yana ratsa shi tun daga saman kansa har zuwa kan babban ɗan yatsan ƙafarsa. A take wata nutsuwa da kasala suka sake rufan masa, yana mai jin wani irin nishaɗi da bai taɓa jin kwatankwacin irinsa ba. Duk da yadda ta sunkuya da kanta, hakan bai hana shi ƙarewa kyakkyawar fuskar ta kallo wacce ke zagaye cikin hijabi ba. A hankali a can ƙasan zuciyarsa ce, "Subhanallah, masha Allah, Allahu akbar." Duk lokacin da ya zauna ya fara kallonta ta diriri ce. Da kyar da mugun kyar ta samu ta iya ɗago fuskarta da niyyar gaida shi, amma sai ta ga ya kafe ta da kyawawan idanunsa. Da sauri ta kau da kanta gefe saboda girma da nauyin da ƙwari idanunsa suka yi mata. A hankali ta ce, "Good morning, sir," da kyar. Limshe idanunsa ya buɗe yana kallon yadda take kallon gefe kaɗan. Ita ala dole ba za ta haɗa ido da shi ba, bayan kwanakin baya da kyar ta iya zara idanunta a nashi. Bai san lokacin da wani murmushi ya kubce masa ba, wanda sai da ta ɗan jiyo sautinsa kaɗan. Kafin cikin kamala da daɗin sauraro ta ji ya ce, "Morning, kin kira ni shekaran jiya." Ya faɗa haka har zuwa wani lokacin idanuwansa na kanta yana yi mata wani irin kallo kamar wanda yake son ya ƙirga duk wata ɓula gashin da ke fuskarta. Shi kansa yana so ya ɗauke idanun nasa daga kanta, amma sam ya gagara. Babu abin da ya fi ɗaure masa kai kamar yadda tashi ɗaya ya shiga nutsuwa, walwala da farin ciki da annashuwar da bai taɓa shiga ba. A hankali ji ta ce, "Sir Najib ya ce kana da aikin da zaka bani, shi yasa na kira." Ta ƙara shi magana a hankali kamar tana jin tsoro. Ya yi shiru yana kallonta kafin can ya ce, "Eh, ina da aikin da zan baki. Zan iya ganin takardunki?" Sai ta limshe idanuwanta, dan sai a wani lokacin ne ta tana bata ɗauko ko na sakandare ba, wanda yake shi a can sama yake a cikin akwati. Dama tana ta zuci zucin ta ɗauko, ta haɗo da ragowa, sai dai kuma har ta fito Allah bai bata iko ba. Haka nan ta miƙa masa na firamare da diploma, tukunna ta ce masa ta manta na sakandare ɗin. Don haka ya ce ba damuwa, nan gaba idan za ta zo za ta iya zuwa da shi. Ya ɗan jima yana nazari kafin ya fara mata bayanin aikin nata yadda za ta fahimta. Akwai estate a Kano, Lagos da Abuja. Ba na son idan abu ya ɓaci a dinga kira na direct kusan kullum. Sannan sakatariya ta ayyuka sun yi mata yawa ita ma. Da haka zan tura musu lambar ki, ta yadda duk wani complaint da za su yi kawai za su gaya miki, ke kuma ki tara ki ajiye, sai ki dinga sanar da ni duk ranar Juma'a. Kin ga yau Monday, to nan da kwana 4 za ki zo nan kenan. Amma idan akwai abin da yake buƙata a duba a cikin gaggawa, za ki iya kira na ko kuma ki gaya min a online, ba sai kin jira har zuwa Juma'a ba. Ƙarshen wata zan dinga baki 30,000. Mun fahimci juna? A hankali ta jinjina kai kafin ta ce, "Yes sir, thank you so much." Ya jinjina kai kawai yana mai sauke wata ɓoyayye ajiyar zuciya kafin ya miƙa mata wata takarda mai ɗauke da wajen saka suna, adireshi, wani rashin lafiya idan akwai, email, lambar waya da sauransu. Ya ce, "Ki cike wannan." Cikin nutsuwa ta zaro biro a jakarta ta hau cikewa. Wajen namba waya ne ta bashi ba komai don bata sanya za ta yi ba.
Da farko ta yi tunanin ta saka namba Siyama tunda ita ba ta da waya. Sai kuma ta ga aiki ne, bai kamata ta ɗora mata komai a wayarta ta takura mata ba. Sannan kowane lokaci za a iya kiranta, kar a ji wata ta ɗauka ya zama kamar bata ɗauki aikin nata da muhimmanci ba. Shi yasa kawai ta ga gara a yi ƙoƙari a san yadda za a yi, insha Allah ko mai tocila ce ta samu. Sai ta taho da namba ta tare da satifiket ɗinta, don haka ta bar wajen blank. Ta cike ragowa. Tana gama ta miƙa masa tana addu'a Allah ya sa daga wannan ya sallame ta. Ɗaukaye ya kalla ya ga ta bar wajen phone number blank. Da haka ya ce ta karɓa ta ƙarasa cikewa. Sai da ta ɗan yi shiru tukunna ta ce masa ai yanzu ba ta da waya. Amma insha Allah in za ta dawo kawo takardun sakandare ɗinta da satifiket ɗinta za ta zo da lambar waya. Ya yi shiru kawai ya zuba mata ido yana mamakin ta. Ya kamar ta za a ce ba ta da waya? Wanda hakan ya sa Munubiya ta ji kamar ta kurma ihu. Dan gaba ɗaya ya ɗaure ta da idanuwansa. Ta ko ina jin ƙwayar idanunsa take suna mata yawo a jiki. Ya jima yana ƙare mata kallo kafin ya ɗan sunku ya janyo ɗaya daga cikin durowa da ke jikin tebur ɗin. Ya zaro wata farar leda. Jiya ya sayi A1 zai ba wani mai wankinsa da ya ce masa wayarsa ta faɗa ruwa. A hankali ya miƙa mata ya ce mata gashi, idan kin caza sai ki turo min da lambar ki. Meanwhile, zan ba su email ɗinki. Idan namba ta zama ready sai ki turo min tura musu ta yadda za ki fara aiki ASAP. Ya faɗa hakan yana mai miƙa mata wayar. Sai da ya sake cewa ki karɓa mana. Consider it as an allowance. Tukunna a hankali kamar mara laka a jiki ta sa hannu ta karɓa ta ce na gode sosai. Dan dama har ga Allah bata san ta ina za ta fara neman waya ba, su da suke fama da abinci.
Oh, ina ganin ikon Allah. To wannan wani irin aiki ne haka? Ma ji ma gani, wai an binne tsohuwa da rai. Ma ga ta inda za a hau balle har a sauko. Muna ji, muna gani, muna kuma saurare. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.